الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu sauraronmu da kuma kallonmu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, muna mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman taimakonsa da gudunmawarsa da agajinsa. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga manzan Allah tare da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma wanda suka biyo bayansu da kyautatawa da mutuntawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, mun gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan gida a yau ranar ainihin wato 9 ga watan Rabi'un Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 11 a Gregorian calendar 2021, a wannan gida mai albarka, gidan Alhaji Yusuf na Dabo, a domin shaida murna da farin ciki game da gabatar da walima da kuma wa'azi da nasiha na auren ɗansa Malam Abubakar Sadiq tare da amaryarsa Malama Aisha. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alheri a cikin wannan aure. Tunda an ɗaura auren jiya, muna masu cewa Malam Abubakar Sadiq, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa alheri da albarka a cikin wannan aure. Malam Muhammad Idris, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya gama dukkanin wata nasiha da ya kamata a ce an yi. Domin a kullum idan mun zo irin wannan wa'azi, bai kamata a ce kusan kowa ma sai ya yi magana ba. Yana da kyau a bawa mutum ɗaya ya share kamar awa ɗaya yana magana, ko minti 40 ko minti 50 mai kyau. Sauran waɗanda suka zo suke tare su yi minti biyar biyar ko da na tsokaci akan abin da ya faɗa. Ina ganin ya fi a fahimci abin sama da a gutsutsura abin gutsu-gutsu haka. To ya gama duk wata nasiha da ya kamata ya yi, kuma duk wani jan hankali da ya kamata ya yi mana a matsayinmu na musulmi, ya riga da ya gabatar da shi. Tsokaci ɓangare guda biyu zan yi. Ɓangare guda shine ɓangaren shi kansa ango, tunda na ji da yawa daga cikin nasihun shi malam ya fi karkata akan ita amarya da kuma ainihin wato sauran mata, tare da cewa yana yi yana haɗawa da cewa fa da mazan yake ba da iya matan kawai ba. To ango, abin da nake so ka gane shine wannan aure dai ni'ima ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala da Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa ka da wannan mata Malama Aisha don ka riƙe ta a matsayin amana. Ka sani cewa idan ka zalunce ta, Allah ba zai barka ba. Ka tsara gidanka tsari na addini, tsari na tarbiyya. Iyayenku daidai gwargwado suna iyakacin ƙoƙari wajen nuna muku muhimmancin addini. Yanzu wannan taron, inda wasu ne Allah ya musu buɗin da yawa iyayenku, da yanzu gurin nan ba wanda yake sauraron kowa. Wataƙila wani digin ne ake tayarwa a gurin da wasu kaɗe-kaɗe. Ƙarshenta duk matan nan da ka gansu a zaune sun nutsu, ƙarshenta nan za su tsaya watakila suna ta jujjuyawa a gabanmu, suna tsalle, suna rawa, suna abubuwa. To amma duk aka ajiye wannan, aka ce a taro a ce Allah ya ce, Annabi ya ce. To Malam Abubakar Sadiq, wannan shine babanka, abin da yake nuna maka shi addini shine first priority nasa.
Primary assignment ɗin da Allah ya turo shi na farko shine ya yi wa addini hidima. To ka rayu rayuwar addini da kai da matarka. Kar ka yadda ka gayyato hayaniyar Turawa a cikin lamarin cikin gidanka. Ka zamanto kana da tsari na musulunci, tsarin zama a gida, tsarin zama da yara, tsarin shiga gida, fita daga gida, fita waje, dawowa cikin gida da dai shauransu. Daga ciki gyaran da zan yi maka, ka yi haƙuri. Na so a ce yanzu yadda kake zaune da kai da matarka ɗin nan, a ce wata bunjimemiyar lufaya ce ta saka tun daga sama har ƙasa. Wannan shine abin da muka so. To amma na san bai wuce, na tabbata za a ɗauki matakin gyara a gaba ba. Wallahi ina so ku sani, babu wata rayuwa mai daɗi da ta wuce rayuwar addini. Duk rayuwar da ka ɗauka a wannan duniyar, wallahi za ka yi ta sai ka gaji, daga ƙarshe ka ji cewa ba ita ce mafita ba. Wanda Allah ya taimake shi ya gane ya dawo kanta addinin, wanda kuma Allah bai taimake shi ba ya mutu a cikin wannan mummunan rayuwa ya tafi wutar jahannama. Kaga me aka yi kenan? Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana wannan auren ni'ima ce, wannan auren falala ce, daraja ce, albarka ce, aya ce daga cikin ayoyinsa subhanahu wata'ala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Aya ce aure. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai aure ne ba don komai ba, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Da sauran ayoyi da suka yi magana akan harka na auratayya, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Duka waɗannan ba suna nuna mana mu zo mu yi rayuwa irin yadda muka ga dama ba. Suna buƙatar, ko ayoyin da suke nuna mana ana da buƙatar mu tsara rayuwa ta musulunci, mu tsara rayuwa ta tarbiyya a cikin gidajenmu. Saboda haka ango, ka zama mai tsari. Na farko, ka zama mai haƙuri da matarka. Ka duba dai duk yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake da haƙuri, shine ma ya zo da haƙuri da labari akan haƙuri. Amma sanda matan shi suka fusata hiye kusan wata guda baya kwana a cikinsu. Ya ƙaura daga farfajiyar gidan ya koma tirakashi. Kuma a ranar da ya dawo, sanda aka gaya masa maganar da in kai aka gayawa, to in ka sake zuciya kuma garin za ka bari gaba ɗaya, kuma in ka tafi ƙarshenta ba za ka dawo ba. Nana Aisha ta ɗakinta ya fara, da ya zo ƙofar ɗakin zai shiga, ta ce, "Dakata, kai kace za ka je kai wata ɗaya, ya aka kai kwana 29 ka dawo? Ka je ka cika ta kwana ɗayan sannan ka juyo." Kaga in kai aka gaya wa ƙarshenta za ka ce, "Ok, haka ne, to wallahi ba za ku sake gani na a gidan nan ba." Ma'ana tun da ya dawo da sai a tarbehi da Allah ya baka haƙuri, dan Allah abin har ya kai haka, yanzu watan ka guda kwana 29 baka shigowa cikin mu kaza. Amma ina, sai aka yi masa wata magana da in kai aka yi wa wallahi za ka fusata. Amma Annabi sai ya haƙuri, sai ya ce, "Ayya, ai wata yakan yi kwana 29, yakan yi 30. Wannan watan kwanansa 29, shi yasa da ya ƙare na dawo." Allahu akbar! Kaji shugaban masu haƙuri, Annabi Muhammadu. Maƙwallatan ƙoƙon ƙurƙurin maƙoshin zuciyata. Duk wannan abun da kake gani, wallahi wata ran sai ta fusata ka, kaji kamar ka bar garin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa. To abin da zai controlling ɗinka ka iya zama da ita shine haƙuri. Ka zama mai haƙuri, sannan ka zama mai ba da uzuri akan lokaci. Su mata dole za su yi abin da ba daidai ba, za su saba wa Allah, za su saba wa miji. To amma miji ya zama mai saurin bata uzuri. Akwai wani daga cikin magabata ya sa matarsa ta zuba masa ruwa zai wanke kanshi, da ta tashi kawai sai ta kwaɗa mar butar a kayi. Butar ta sake kawai, butar ƙarfe gau, sai ta fasa mishi kai.
Sai ga jini yana zuba. Sai ce, wallahi dama ina shirin zan je gurin wanzami ya min ƙaho a kayi saboda ciwon kai ya dame ni. Yanzu kin ga kin hutar da ni biyan kuɗin da zan bayar a yi min ƙaho da kuma in ɓata lokaci wajen tafiya gurin wanzami. Saboda haka jinin da nake so ya fita kin tsiyayar min da hiba tare da ɓata lokaci ba, Allah ya miki albarka. Kaga idan kai ne irin wannan ta same ka, ka ce matarka ta ɗauko maka tokali, sai ta ɗauko wani abu ta zo ta buga ma a kafa, tun kana zaune zaka kwashe ta da mari, ita ma sai ta zauna. To irin waɗannan abubuwan dole ya zamto ana da uzuri wa mata, ana da haƙuri. Wata ran zaka dawo a yi abinci bai yi daɗi ba, kuma ka kwaso yunwa ta bala'i, kana tafiya kana tangaɗi, hannunka na rawa yana karkarwa saboda tsabar yunwa. Ko dai ka zo ka samu ba a gama ba, ko ka samu an yi bai yi daɗi ba, ko kuma ta ɗauko tire ɗin ta zo dab da kai sai ta tuntuɓe sai ta kwatsar da shi a ƙasa. To in baka yi control ɗin zuciyarka da uzuri da haƙuri ba, wallahi za ku ɓata da ita. Saboda haka Malam Abubakar, ka yi haƙuri da matarka duk yadda take son ka, wallahi sai kun samu saɓani. Wannan ka kwana da shi, ka san da shi, ka yarda da shi, ka amince da shi. Sa'an nan ka zamto mutum mai ba da doka a cikin gidanka, kar ka zama mai magana biyu. In matarka ta buƙaci abu, in ya fi ƙarfinka ka ce ba zan iya ba, kawai free. Wance, eh, kina buƙatar kaza, eh, to gaskiya ba zan iya ba, ba zai yiwu ba. Ya ba za ka iya ba? Eh, ba zan iya ba. Akwai wata magana da ta wuce ba zan iya? In baki fahimta ba, da turanci kike ji in juya miki a fahimta ko yaya? Ba zan iya ba, ba zan iya ba, amma zan iya yin abu kaza, shikenan. Dama Allah ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Sai ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Kayi abin da zaka iya, ka gina rayuwar matarka a bisa gaskiya. Abin da duk zaka iya yi kayi, abin da ba zaka iya ba ka ce ba zai yiwu ba. Sannan duk abin da zaka yi da matarka ya zamto ta gane cewa addininka ne kake ƙoƙarin kiyayewa da kuma mutuncinta da kuma auren da Allah ya haɗa ka a ƙarƙashinsa da kai da ita. Kada ka yadda matarka ta gane kai ɗan duniya ne ko kuma kai duniya kake so ka shantake. Daga ƙarshe za ta ƙure ka, dan mata ba a burge su in dai a duniya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ka saya mata na kayan ƙarau da kayan ado da kuɗin da duk ka kashe wa mace da nufin ka faranta mata, sai ta je ta jangwalo abin da ya fi ƙarfin arzikinka. Amma in ka nuna mata rayuwa kafafan ne, lalaka wala alaika, ana yin ta ne tsaka-tsaki, kai dai baka gaza ba, kai kuma baka ƙura a daka ba, to za ku rayu rayuwa mai kyau kuma ba za ta matsa maka a cikin al'amuran yau da gobe ba. Ka zamto kana ba ta shawarar nisantar maganganun ƙawaye da matan banza, domin a yau an wayi gari da yawa an samu mata waɗanda ba na Allah ba. Kullum ƙoƙarinsu shine in sun ga wata cikin ni'ima su dinga kai mata shawara a kaikaice. A lokaci guda za ta ɗauka shawara arziki ce, amma wallahi bata sani ba shawarar banza ce. Daga ƙarshe su rikita mata lissafi, su hana ta zama da mijinta, su saka ta ta dinga saba mishi babu gaira ba dalili. To ya zamanto kana da tsarin suwaye matarka za ta yi mu'amala da su, suwaye ka yadda ta dinga hulɗa da su, suwaye ka yadda su dinga yawan sintiri da kaiwa da komowa a cikin gidanka. Saboda in ba haka ba za a je a cinna maka wata wutar da za ka kasa kashe ta. Saboda haka malam ka san da wannan. Sannan ka zamanto mai yawan fara'a da murmushi a cikin gidanka. Malam Muhammad Siddiqul Minshawi a cikin littafin Fannu Ta'amul Bainaz Zawjayn yayi babi mai suna Ibtasim fi Baitik, ka zama mai yawan murmushi a cikin gidanka. Wani daga cikin magabata ya gagara control ɗin farin ciki a cikin gidan shi, sai ya zo ya samu wani malami ya ce kaifa us'idu li zawjati, ya zan faranta wa matata? Sai ce masa wajhukal basi wa kalamuka layyin. Ya ce kaga fuskarka mai yawan murmushi da maganganunka masu daɗi, as'adu li imra'atika min adh-dhahabi wal fidda. Wallahi ya fi faranta wa matar kare, ya fi jawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin gidanka sama da kai mata kyautar sarkar azurfa ko na zinari. In dai za ka shigo a murmusa da kai, a yi dariya, a yi hira, A yi raha, a yi wasa, a yi dariya. Ba ka yawan tsumewa a cikin gida. Mata ba sa son abu biyu: namiji tsumamme da namiji mai faɗa. Duk namiji mai yawan tsumewa a gida, mata sun tsani wannan namijin. Duk namiji mai yawan raki, faɗa, ya yi ta bala'i a gida idan an mar ba daidai ba, a yi ta ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, duk motsi kaɗan zai tuno an masa laifi ya hau diri da masifa, mace ba ta son wannan. To in kana so ka gayyato farin ciki a cikin gidanka, Malam Abubakar, ka yi ƙoƙari ka gayyaci farin ciki ta hanyar murmushi da jin daɗi da kuma raha da wasa da dariya a cikin gidanka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga cikin manya-manyan ɗabi'un manzan Allah, an ce mutum ne mai yawan murmushi. Manzan Allah bai cika yawan ƙyalƙyala dariya ba. Har za ka ji ma gurare ne wadda aka ƙirga wanda annabi ke yin dariya har a ga fararen haƙoran shi. Amma murmushi, annabi yana yawan murmushi saboda yana sa farin ciki a zukatan wanda kake tare da su. Saboda haka, Malam Abubakar, wannan yana daga cikin abin da ya kamata ka kula da shi. Sannan ka kula da abin da ya shafi, shine abu na ƙarshe a wannan fagen kafin in je fage na biyu a gurguje. Sannan ka kula da tsari na abinci da sutura da magani a cikin gidanka. Kar ka zamanto namiji mai sagegeduwa, matarka ta dinga complain ɗin abu kaza ya ƙare ba a kawo ba. Wani za ka samu yana da wadata, amma mutum ne mai sakaci da wasa. Ba wai talaka ba ne kuma ba marowaci ba ne, amma yana da sakaci. Sai ya ga abu ya ƙare, ta yi ta magana, ta yi ta magana, ta yi ta magana, sai can ta gama wahala da yin magana sannan ya kawo. Wannan yana haifar da ƙiyayya a cikin gida. Malam Abubakar, ka kiyaye wannan. Duk abin da ka ga yana dab da ƙarewa kwana 2 ko 3, ka yi ƙoƙari ka samar da shi kafin ya ƙare, ɓangaren abinci da kowanne ɓangare. Na biyu, kada matarka ta dinga yawan complain ɗin ba ta da lafiya kuma baka kira likita ba kuma baka kai ta asibiti ba. Wani shi ma za ka ga mutum ne mai wadata amma yana da wasa, ba mugu ba ne a zuciyar shi, amma yana da ɗabi'a ta rashin mai da hankali akan al'amura. Da haka za ka ga matarsa ta ce yau ta ce kanta yana ciwo, in an jima ta ƙara faɗa, da safe ma ta gaya masa, amma wallahi sai ta yi kusan kwana 5 da wannan ciwon kan ko ciwon cikin kafin ya tinkari asibiti. Wani ma sai matar ta faɗi hajaran majaran sannan zai fa zama zai fusgi mota ko mashin ko ya kira nafe ya kinkime ta su tafi. Ana zuwa kuma likita ya fara faɗa, ya ce tun yau sai ta fara complain, ya ce tun shekaran jiya waccan. Sai ka ji likita yana wautar da kai komai hankalinka, ya ce kai wawan ina ne, matarka tana ba ta da lafiya yau kwana 3 ba kawo ta asibiti ba. To Malam Abubakar, ka kula da wannan. Sannan ka kula da abin da ya shafi zuwanta anguwa. Kar ka buɗe gidanka ya zama matarka kullum tana kan titi. Yau an ganta a Nafe ta yi Barunde, in an jima a ganta a Nafe ta yi Ceceniya, gobe a ganta a Nafe ta yi Yalanguruza. Ka ji tsoron Allah. Matarka ya zamanto tana gida in ba da dalili ba, ita kanta ta yarda ta amince cewa duk fitar da ka batta ta yi to tana da muhimmanci wannan fitar. In ma dai gaida wata daga cikin marasa lafiya daga cikin dangi, wanda wannan shari'a ta yarda da wannan. In ma ziyarar da take an jima ba a gamu ba, wannan tana da muhimmanci. In ma wani abun farin ciki da ya samu wani dan aje a yi masa murna ko wani a makamancin haka. Amma ya zamanto da ƙaramin dalili da babba, da dalili muhimmi da wanda ba da muhimmanci, kullum matarka tana kan titi tana watan gaririya kamar ledar fiyo watan da aka jefar. To wannan in ka buɗe wannan ƙofa sai ta ƙure ka nan ma, duk motsi sai ta ce kai ni gidan wance, kuma ba za ka iya ɗaukar wannan ɗawainiyar ba, ba za ka iya ba. In kuma ka ce za ka yi, za ka wahala, za ka wahalar. Saboda haka ka zamanto mai tsari, ya zama duk fitar da za ta yi a gidanka ta san fita ce muhimmiya. Ita kanta in ta tirenantu akan haka, to ba kowanne irin abu ne za ta ce maka ba ni dama in fita ba. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. Allah ya yi mana umarni da cewa matan su zamanto masu nutsuwa da zama a cikin gidaje, kar su dinga yawan fita in ba da dalili mai ƙarfi ba. Muna addu'a Malam Abubakar, Allah baka ikon riƙe wannan mata da mutunci da zumunci. In saɓani ya shiga tsakanin kai da ita, ku zauna a gida ku sasanta, kar ku dinga yawan kai ƙara. Musamman ke ɓangaren amarya, wannan ɓangaren ke ya kamata a ja hankali, domin da yawancin ku kuna da matsala. Ɗan abin da bai kai iyayenki su san me ke faruwa ba, kawai sai ki buga mamarki ki fashe da kuka.
Ita kuma daga taji daga can gida kin fashe da kuka a waya, sai ta ji duk duniya hankalinta ya tashi. Ta da za a zo a zauna a teburi a ji menene yasa kika buga mata waya, sai an ji cewa baki kyauta ba, akan wannan zaki kira ta ki daga mata hankali. Da yawa daga cikin mata ba su da haƙuri. Matsalar da ya kamata ne ta zauna ta durkusa a gaban mijinta, kamar yadda hadisin Nasa'i ya tabbatar cewa in mace ta samu saɓani da mijinta, ko da mijin ne ba gaskiya, to ta ɗora hannayenta akan cinyoyin shi, ta ce wallahi ba zan iya rintsa ido ne bacci in samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba sai ka amince ka yarda. Da yawa daga cikin mata ba su yarda su bawa mijinsu haƙuri in sun masa laifi ba, sai dai wai su kira babansa ko mamarsa, ko su kira mamata, kira mamarta ko babanta. A daidai lokacin da kika kira kika yi complain, yanzu kin sanya ƙiyayyar mijinki a zuciyar uwarki, ke baki sani ba. Kin sanya kyamar mijinki a zuciyar babanki, saboda yanzu da bai san wata matsala tsakaninku ba, amma yanzu tun da kika bugo waya kika faɗi complain, abin da zai dinga tunowa shine ya ɗauki mata ya bashi ya zo yana azabtar da ita. Don haka sai ya gina ƙiyayyarsa a zuci da kuma jin haushin shi a zuci, ke kika jawo. Babban abin da ya kamata mace ta riƙe shine neman sulhu da mijinta, ita da shi, ba tare da wani ya shiga tsakani ba. In abu ya kai wani ya shiga tsakani, babu laifi, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan abin ya kai ai haka za a iya yi, amma ƙananan matsaloli wanda ba su taka kara suka karya ba, to mata ta zamto mai ƙoƙari wajen neman sulhu da mijinta, ita da shi, kar ta bari wasu su dinga ji ko da kwa iyaye ne. Yanzu kwanan nan akwai auren da ya kusa ya mutu akan matsalar da ta faru tsakanin wata mata da wani mijinta, kuma manyan mutane ne a garin nan. Ni na shiga tsakanin matsalar na sasanta su. Daga ciki abin da duk muka gano da muka yi zaman shine yawan complain da ita yar take ɗaukowa tana gaya wa ubanta. Komai ya faru sai ta bugo waya ta gaya mishi, komai kankantar matsala sai ta bugo waya ta gaya mishi. Shi kuma sai ya fusata, ya zuciya, yana jin kawai shi ya ba da ya ana gallaza mata azaba. Ranar sai aka samu tsautsayi, sai ta yi yaji, sai ya ce to wallahi ba za ta koma ba, tunda abin haka ne, wulakanci ne, mun ɗauki ya mun baka kana azabtar da ita. Sai da muka zo da muka lissafa abubuwan da take kiransa take gaya masa, sai muka ga duk matsaloli ne wanda bai wuce ta je ta nemi sulhu da shi su fahimci juna ba, amma tana ta buga waya tana gaya wa uban. Saboda haka amarya, ke ma ki ji tsoron Allah, ki ɗauki mijinki shine miki komai, shawara da hi zaki yi, tattaunawa da hi zaki yi, umarni nasa zaki bi. Ko babanki ne baki umarni, baki da ikon aiwatar da shi sai kin nemi izinin mijinki. Wannan ita ne ka'ida. Duk matar da ta kuskura ta gabatar da wani sama da mijinta a wajen gudanar da rayuwa, ta tafka mummunan kuskure wallahi, kuma ta kama hanyar kashe aurenta, ta kama hanyar kashe aurenta. Akwai kes ɗin da muka yi na auren wata yarinya, filaye guda shida ta saya, mijinta bai san ko ƙwaya ɗaya ba, babu sa hannunsa a kwat takarda ko ƙwaya ɗaya, daga ita sai yayunta sai wasu ‘yan uwanta. Da haka shi kuma da ya gano sai ya ce to kuɗinsa take sata take saya, don haka bai yadda ba. Aka dinga ɗiban ƙwai tara tsinana ana zubarwa a ƙasa. Da ƙyar muka si control ɗin abun. Meye matsalar shi ne bata taɓa gaya masa ko ƙwaya ɗaya za ta saya ba, saboda tana da yayu, tana da ƙanne, tana da iyaye, ta ajiye mijin a gefe ta ci gaba da harkokinta ita kaɗai, daga ita sai ƙannanta. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka amarya, ki ji tsoron Allah, ke ma kai ango ka ji tsoron Allah, ka kiyaye mutuncin matarka, ka kiyaye darajarta, ka mutunta iyayenta, ka yi ƙoƙari wajen yi mata abin da duk zai faranta mata gwargwadon abin da Allah ya hore ma. Kar ka ci mutuncinta, kar ka zage ta. Akwai ma mazajen da suke zagin iyayen matansu, akwai ma masu dukansu. Idan ka tambaye sai ce ai Allah ya ce wadribuhunna, ku dake su. To ɗauko ayar daga farko sannan ka ƙara ta sa har ƙarshe, sai mu ji shin akwai wata mafita banda dukan ko babu. Ba daidai ba ne kawai mutane su zo su mai da matansu kamar sa'anninsu. Wanda daga cikin magabata yana cewa ra'aytu rijalan yadribuna nisa'ahum, ya ce fashallat yamini yawma tadribu Zainabu, ya ce a adribuha min ghairi dhanbin atat bihi famal adlu minni darbu man laysa mudhnibu, ya ce fa Zainabu shamsun wan nisa'u kawakibu idza tala'at lam yabda minhunna kawkabu.
Ya ce na ga wasu mazaje saboda tsabar rashin hankali da rashin sanin ya kamata har dukan matan suke yi. Ya ce Allah ya sa hannuna ta kage ta shanye ya ranar da za ta daki matata Zainab. Ya ce yanzu na daki mutumin da bai yi laifi ba. Ya ce wannan ai ba adalci ba ne ka daki mutumin da bai ma laifin duka ba. Ya ce kun ga fa Zainab ita rana ce, idan ta fito to sauran taurari ba sa iya haskakawa. Ma'ana yana nufin matarsa ta fi kowace mata. Saboda haka wannan kenan. Sai mu dawo ɓangare na biyu da nake so in ja hankali akai a gurguje shi ma. Wannan shi kuma ya shafi ɓangaren shi Alhaji Yusuf na Dabo da kuma uwar gidansa, ko mu ce matarsa. A Alhaji Yusuf na Dabo, wancan karo da muka zo na maka fatan alkhairi akan irin ƙoƙari da kake wajen hidimar addini da ƙoƙari da kake wajen hidimar musulunci, wanda a kwanakin baya akwai abubuwa da ka gudana wanda na samu labarinsu na alkhairi wa wasu ɓangarori na addini a garin nan. Mu kanmu akwai makaranta da ka ba mu gudunmawa ta ci gaba da aikinta da gininta da ake yi. Sannan galibi idan hidima ta taso maka, kakan gayyaci 'yan uwanmu malamai mu zo domin a taya ka murna, a ja aya, a ja hadisi. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, domin wallahi jama'a, yin addini da gudanar da shi a cikin rayuwar musulmi, Allah ya masa wadata, wallahi ba ƙaramin ni'ima bace sai wanda Allah ya zaba. Yasa Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, sai ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, sai ya ce liyufiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, suke darasin littafin Allah, suke jan aya da hadisi, suke hidimar addinin Allah da littafin tasu da shi, suna taimakawa addini da musulunci. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, waɗannan mutanen za su samu wani kasuwanci tsakaninsu da Allah wanda babu asara, kasuwancin da ba zai wahallaka ba, zai rushe ba, zai lalace ba. Allah ya ce saboda ya cika musu ladansu a ranar tashin alkiyama, kuma ya ƙara musu cikin falalar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, domin Allah mai yawan godiya ne, mai yawan gafara ne, kuma mai yawan godiya ne. Saboda haka Malam Yusuf na Dabo, muna ma addu'a Allah ya ƙara ma albarka cikin dukiya. Hidimar da kake wa addini da dukiyarka da ɗora iyalanka akan tsarin addini, muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya ƙara maka wannan ƙwazo da hazaƙa, ya sa ka gama lafiya. Matarka da take iyayen abin nan, mahaifiyar waɗannan yara, da ita ma take baka haɗin kai wajen gudanuwar waɗannan abu al'amura, Allah ya ƙara danƙon zumunci da soyayya tsakaninku. Allah kuma ya zaunar da ku lafiya. Allah ya haɗa ku a cikin alheri, ya raba ku da dukkanin wata fitina, ƙaramarta ko babbarta. Malam Umar Shehu Zaria, ɗaya daga cikin malamanmu, muna addu'a yadda ka zo wannan gari da kai da Malam Muhammad Idris, muna addu'a Allah ya sa ku koma gida lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Hidimar da kuke yi wa addini da tallafi da kuke wa marayu, musamman kai Malam Umar Shehu Zaria, ina ganin programs ɗinka da karatuttukanka da kuma hidimomi wa marayu da gajiyayyu da waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su da babu. Wannan hidima tana da wahala, hatta a cikin masu da'awa ba kowa ne yake iya yin ta ba. Malam Umar, kana iyakacin ƙoƙari, kuma ka ƙara dagewa, taimakon Allah yana tare da kai insha Allahu ta'ala. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kuka taimaki Allah, ma'ana kuka taimaki addinin Allah da al'ummar musulmi, shi ma Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da ku akan digadigan ku na imani da takawa da tsoron Allah da kuma samun rahama a gobe kiyama. Saboda haka muna ma addu'a tare da kai da ɗan uwa Malam Muhammad Idris, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan zumunci da kuke mana na wannan zuwa da kuke duk lokacin da malam ya gayyato ku, Alhaji Yusuf ya gayyato ku, ko kuma mu muka gayyace ku, muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya sa ku gama da duniya lafiya, Allah ya sa aljanna ce makoma. Zan takaita a nan insha Allah ta'ala. Wassalamu.